Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum. Wannan guri da kuke gani shine hawan Mambila, wanda zaka ji ana hawan Mambila, hawan Mambila. A wannan tattaki da muke yi na tafiya mabuɗin ilimi na Tilawa TV, wanda za mu dangana da har bakin boda insha Allahu, mun dingi kawo muku rahoto kenan domin jin daɗin masu kallon mu da ita kanta tafiya an kira ta da mabuɗin ilimi. Wato akwai abubuwa da dama a cikin tafiya wanda ba kowa zai gane haka ba sai mutumin da yake tafiya. Yanzu akwai wanda ya dai ya ji sunan Mambila ko hawan Mambila. To wannan da kuke gani shine hawan dutsen Mambila. Yanzu tafiya ce wajen kilomita nawa a cikin wannan tsaunin za ka yi ta tayinta. Shi yasa mota in ba mai kwari ba ce ma ba za ta iya ba. To shi yasa mu muka ɗauka mu kanmu cewa insha Allahu wannan tafiya za mu dingi kawo muku yanayin yadda tafiyar ta kasance da kuma abubuwan da suke kan hanya, ba don komai ba, domin jin daɗin masu kallo a Tilawa TV duk inda suke a duniya. Akwai ɗan Najeriya, akwai ɗan Nijar, akwai Kamaru, akwai Chadi, akwai waye, sai dai ya ji ana hawan Mambila. Wannan hawa ya shahara a duniya. Insha Allahu mun ci gaba da kawo muku kenan domin kawai jin daɗin masu kallon mu. Muna muku fatan alkhairi, ku biyo mu.